A wannan daren bai kamata ka yi barci ba, bai kamata ki yi barci ba. Idan kuwa har kika yi barci ko ka yi barci, za a yi babu kai, za a yi babu ke. Nafilar daren yau nafila ce mai sauƙi, mai kuma tarin lada, mai tarin alkhairai. ‘Yan uwa, kamar kullum yadda muka saba faɗa muku nafilfilolin dare na cikin watan azumin Ramadan, yau 23 ga wata na Ramadan za mu yi bayanin nafilar daren yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kada a gaji da mu magana akan foundation ɗinmu a wanda muke ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. In aka duba akan account akwai account number, afuwan, akan screen akwai account number da muka ajiye. So idan Allah ya baka dama da iko, sai ka shigo a yi aikin alkhairi tare da kai. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'ad, barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka. A cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan nafila na daren yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya karɓi ibadunmu wanda suka bayar da tallafinsu a cikin wannan foundation namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sanin damuwarsu, ya biya musu bukatunsu, ya damu damuwarsu don isar manzon Allah. Guri bai ƙure ba, guri bai ƙure ba, a gurinki, a gurinka, duk za ku iya shigowa mu yi aikin alkhairi tare da mu da ku a cikin foundation ɗinmu. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Nafilar daren yau raka'a huɗu ne, sallama biyu kamar yadda aka sani. Bayan Fatiha za a karanta Inna anzalnahu biyar, Qul huwallahu biyar, duk raka'a ɗaya. Idan an yi sallama sai a karanta sunan Allah, a ma'ana ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi 100. Haka za a yi wuridinsa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka sami alkhairi mai tarin yawa. Allah ya yi wa duk wanda ya yi wannan nafila tanadi a ranar alkiyama, kuma tanadi mai girma. Musifa da zafin rana na wannan rana, Allah subhanahu wa ta'ala zai ni'imtar da kai, zai saka ka a cikin inuwa al'arshi. Sa'an nan kuma tsanani na rayuwar duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da kai, zai fitar da ke. A hasali ko da bashi ya yi maka yawa ko makamantansu, ɗan uwa, ka yi wannan nafilar. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a yi wa Allah godiya. Sa'an nan idan watan ya fita fa na Ramadan, ‘yan uwa, duk ayyukan alkhairin da muke, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ci gaba da yin su. Haka ake so mu ci gaba da yi domin ƙara samun wani lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haza wassalam, na bar ku lafiya.